Wannan aya tana nuna cewa babu wani bambanci tsakanin matar aure da budurwa ko bazawara ta fuskar wato ainihin rufe jiki da kuma saɓon Allah maɗaukakin sarki. Idan ke kina ganin cewa ai matan aure ne aka ce su sa hijabi da niƙabi da safa, ke a matsayinki na budurwa ba za ki sa hijabi ba, to kin yi kuskure. Babu wani hukunci da ya bambanta cewa ita matar aure za ta sa hijabi, ita kuma budurwa za ta sa skirt da zani ta fito ba hijabi ba. Ba wani hukunci da ya bayyana haka. Idan kika ɗauka cewa haka ne, sam hakan ba haka yake ba. Akwai wato ainihin wasu 'yan tsiraran gurabe da Allah maɗaukakin sarki ya bambanta tsakanin mai aure da budurwa ko kuma bazawara. Kamar misalin inda aka ce idan matar aure ta yi zina ko bazawara, hukuncinta a jefe ta, amma idan budurwa ce za a mata bulala 100. To kun ga kamar wannan an keɓance. To amma bayan wannan babu wani guri da aka ce wai wato ainihin mace musulma wai mai aure ta sa hijabi da niƙabi da safa in za ta fita, ita kuma wacce take budurwa kar ta sa hijabi da niƙabi da safa. Ba inda aka bambanta haka. Ko kuma aka ce idan zaki je makarantar islamiyya ki sa hijabi da niƙabi, amma idan zaki tafi gidan biki kada ki sa hijabi da niƙabi, sai ki sa mayafi ɗan shalele ko ki sa jeans, tight jeans, ki sa wata riga haka da wani glass, ki kwalliya kamar aljana. Ba inda aka faɗa haka. In ma akwai wasu malaman da suke lalata muku zuciya, suke muku gurabi. Akwai malaman zaka ji an ce wai halatta wai budurwa wai ta sa wai ta fita ba hijabi, wai dalili wai shine wai idan har bata bayyana da sura ta wai ta yaya za a yi wai a ganta a yi sha'awar ta har ma a ce ana son aure ta. Wallahi waɗannan karkatacciyar aƙida ce da kuma mummunan wato ainihin abu a cikin zuciyarsu. Suna so su jefa mutum wato ainihin mata ne cikin wuta, su ma kuma su jefa kansu baki ɗaya. Wai sai ka ji ana cewa to yaya za a ganta a sha'awar ta har ma aure ta, kuma yaya ma za a gane ita budurwa ce ballantana ma a ce ana son ta. Ka ji fa haka za ki ji ana cewa. To malami, yanzu in na sa hijabi na sa niƙabi, yaya za a yi a zo a ce ana so na aure ni? Shekara ta 22 da uku, shekara ta 37 ban yi aure ba har yanzu malam, kuma an ce a sa hijabi da niƙabi in za a fita. To malam, ya za a gane ma ni budurwa ce? Allah subhanahu wataala shi bai san ki ba, ba Allah ne ya halicce ki ba.